Gwamnan jihar Yobe baya Yobe, amma ya ƙaddamar ko ya rattaba hannu akan dokar da ta ba da dama a ƙirƙiri hukumar Hizba.
Shine.
Idan aka ce gwamna baya gari, rashin zamansa ya hana shi aiki? Idan bai hana shi aiki ba, wannan wani abu ne daban. Amma idan ya hana shi aiki, to shine za a ce a ai baya zama kuma baya aiki. Amma baya zama ko kuma a ce yana yawan bulaguro, amma kuma ayyuka suna tafiya kamar yadda a ce in yana nan suke tafiya. To kaga wannan za a ce da sauƙi, kuma za a ce kusan ba abu ba ne na damuwa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Masu kallon Freedom Radio Muryar Jama'a, daidai wannan lokaci barkamu da haɗuwa a wannan tattaunawa ta musamman. A yau namu ya karɓi baƙuncin ɗan gwagwarmayar siyasa daga jihar Yobe, wato Malam Musa Kiliya, wanda aka fi sani daga Bagardama, wanda hadimi ne a gidan siyasar kwamishinan kasafin kuɗi na jihar Yobe a jam'iyyar APC mai mulki a jihar ta Yobe. Malam Musa, barka da shigowa wannan fili namu.
Barka dai, Malam Bashir Sharfani.
Na'am, to da farko za mu so mu ji wai shin da me kake tafe a wannan fili?
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Abinda ko dan kafin dai in fara gabatarwa, duk da dai ka gabatar da sunana, kafin in faɗi abinda ya kawo ni, da farko ina so in faɗi a madadin waɗanda na fito gabatar da wannan abu da na zo musamman tun daga jihar Yobe domin gabatar da shi. Ni ina wakilci ne na ilahirin 'yan siyasa magoya bayan Sanata Ahmad Ibrahim Lawan, wato a Senate President mai murabus na majalisa ta tara, kuma sanata mai wakiltar Yobe ta Arewa a yanzu haka, a ƙarƙashin jagorancin Honorable Muhammad Gagiyo Garba, kwamishina na kasafi da tsare-tsare na jihar Yobe, wanda kuma wakili ne na musamman ga shi Sanata Ahmad Ibrahim Lawan a Yobe ta Arewa. Abin da ya kawo ni ko yasa ne tattaki na zo wannan gidan rediyo mai albarka, na zo ne na ɗan ba da haske, domin kwana 2 ko 3 da suka wuce mun ci karo da hira da aka yi da wata baiwar Allah mai suna Fatima Yobe, inda muka ga ta yi wasu maganganu har take tuhumar gwamnatin jihar Yobe da cewa gwamna Mai Mala Buni bai ainihin wato aiwatar da komai a jihar Yobe ba wanda talaka zai mora, sannan kuma duk alƙawarurruka da ya ɗauka daga lokacin zaɓe zuwa yanzu bai cin masu ba, da dai wasu maganganu da suka shafi wannan. Wannan shine babban dalili da ya sa ne tattaki na zo gidan wannan a ainihin rediyo mai albarka, Malam Shafi.
Wai wani zai ce me aibin su maganganun da ta yi, tunda ta yi kalubalance ku ne cewa gwamnatin ku bata tsina da komai ba. Ta ce kuma inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa, in kun yi ku fito ku ce kun yi. Shin menene kuka yi mutanen Yobe?
To dama kai da kanka kace inda babu ƙasa na ake gardaman kokawa. Ai gani na kuma da wakilcin irin mutanen da nake wanda har ya sa na zo, ya ishi mutum ya san cewa lalle lalle akwai abubuwan da muka zo mu faɗa wanda za su saba da abubuwan da ta faɗa wa mutane. Da farko dai mu abin da muka sani, ni kamar ni a cikin 'yan siyasa matasa, kowa ya sani ko dab da wannan siyasar ni ma da ina jam'iyya ɗaya da waccan matashiyar. Na yi jam'iyyar NNPP, daga NNPP ina APC, na fita na je NNPP, daga NNPP na dawo APC. To abubuwa da yawa sun faru dab da zaɓen mai girma gwamna, jam'iyyun PDP da NNPP gabaki ɗaya sun shigo sun yi tururuwa, an samu goyon baya wanda sakamakon da ya samu ko ƙuri'ar da ya samu ta mazarce ƙuri'ar da ya samu a karo na farko da ya zo mulki. Amma wannan ba shi ne ma abin da nake so mutane su sani ba. Babban makasudin abin da nake so in faɗa mutane shine wannan kalami da wannan baiwar Allah da ta yi, da ta ce babu abin da gwamnatin Mai Mala Buni ta yi da talakan Yobe zai mora. Wannan shine abin da nake so in fara cikin jerin abubuwan da nake so in fara da su. Da farko ina so in ƙara fahimtar da mutane cewa Shi abin da gwamnati za ta yi ba sai abin da ta ɗauka ta ba wa ɗan siyasa ko mutum ya sa a aljihunsa ya ci a karan kansa, ba shi ne ake kira abin da gwamnati ta yi. Gwamnati nauyi ne na al'umma ya rataya a wuyanta. Cikin abubuwan da za ta yi akwai abubuwan da suka shafi policy, ma'ana wasu abubuwa da suka shafi kamar dokoki da za a yi wanda cikin dokokin zai zama ya kawo sauƙi ga al'ummar jihar Yobe. Misali, abin da yasa nake so in fara da wannan, saboda akwai wani babban abin kirki ko abin alkhairi da gwamnatin Mai Mala Buni ta yi, wanda jihar Yobe mun kai shekara 10 muna cikin hali na wahala na abin hawa, musamman babur. Gwamnatin Mai Mala Buni yanzu kimanin shekara 1 da wani abu zuwa 2 ta dawo da babur, wanda sanin kowa ne a Najeriya ga baki ɗaya, ba ma Yobe ba. Inda a ce muna cikin jerin jihohin da a yau aka hana su hawa babur sai dai su yi amfani da mota, da tsadan man fetur nan da ake ciki, noma ma zai gagara mutane. Amma a cikin ikonsa gwamnatin Mai Mala Buni ta ba da dama a hau babura a wasu sassa na jihar Yobe. Dab da zaɓe kuma ta ba da dama a hau babura, ina ga har da cikin ƙwaryar birnin wato Damaturu, wato headquarters na jihar Yobe. Wannan abu ne wanda duk mutum wanda ya san me yake yi ya san abu ne wanda ya kai a matuƙar a yaba wa gwamnati a kansa. Abu na biyu da nake so ne magana a kai shine gwamnatin Mai Mala Buni ta ɗibi matasa sama da 2,500 aiki na dindindin. Kuma matasan nan a yanzu da nake maka magana suna ɗaukan albashi. Cikin matasan nan mafiya yawansu an ɗauke su da matakin karatu na kwalin digiri ne. Kaɗan daga ciki su ne aka ɗauka da diploma da NCE. Abu na gaba da zan ƙara faɗa shine da a jihar Yobe ba mu da wani abu da ya kama da Karota. Zuwan gwamnatin Mai Mala Buni an ƙirƙiri ƙungiya mai suna Yorota, wanda aikin su da uniform ɗinsu, inda za ka zo jihar Yobe, Malam Sharfaɗi, za ka ga yayi kama da aikin da wannan Karota take a gwamnatin jihar Kano. Kuma kai ka sani, kana jihar Kano, ka san irin ragewa, ma'ana ko in ce irin taimako da hukumar Karota ta yi, ta kawo aikin yi ga matasa. Mu ma haka a jihar Yobe sama da matasa 1,000 suna aiki a ƙarƙashin wannan hukuma ta Yorota, kuma ana biyan su albashi, sannan kuma an ɗauke su ne aiki na dindindin, ba aiki na wucin gadi. Abu da nake so in ƙara ɗaurawa akan wannan kuma, akwai daga ɓangaren lafiya, akwai wani tsari da Mai Mala ya kawo wanda a gwamnatin jihar Yobe mu taɓa ganin irinsa ba. Akwai wani tsari da aka yi na YACHMA, kamar inshora ne na ma'aikatan gwamnati da aka huɗu, wanda duk wata za a ke zare 2,500 a cikin salarinka. Amma idan yau ka samu kai baka da lafiya, za ka yi rijistan kanka da na matarka da na 'ya'yanka guda uku, mutum biyar za ka yi wa rijista. Idan cikin waɗannan mutum biyar da ka yi wa rijista, idan aka samu wanda bai da lafiya ka tafi asibiti, to za ka biya kashi 10 ne na cikin kashi 100 kuɗin maganin da misali yanzu, misali idan maganin 1,000 ne, to za ka biya ₦100 a madadin wannan 2,000 da ake cire maka.
Baka ganin za a ce kasancewar gwamnan ku yayi tenuwarsa ta farko kuma ya dawo a karo na biyu, baka ganin za a ce baya ga waɗannan tsarika ya kamata a ce kuma akwai wasu ayyuka da kuka yi domin al'umma su ci moriya a jihar taku ta Yobe?
To, Malam Jabari, duk da ka katse ni, gwamnatin nan dai yanzu ga baki ɗaya dududu da dawo wata bata wuce wata 9 ba. Kai, bata kai wata 9 ma, bata wuce wata 7 ba. Kuma daga dawowar gwamnatin nan, cikin abubuwan da ta yi na bawa mutane mamaki akwai ƙara ɗiban matasa aikin Yorota da nake faɗa ma. Sannan su kansu matasan da nake gaya ma, mutum 2,100 ko sama da 2,500 da aka ɗiba aiki, kafin zaɓe aka ɗibe su aiki, amma bayan zaɓe ne aka je aka yi musu, aka yi enrolling ɗinsu a finance, aka fara biyan su salary.
Magana suke ta cewa alƙawarin da kuka yi wai ba ku cika su ba har kawo yanzu. Akwai tituna da kuka alƙawarin za ku yi amma kun kasa yi.
To, ai ita alƙawarrukan da ta yi magana a kai, kamar yadda na saurara, ai ta yi magana ne wai akwai wani titi da aka ce za a yi a anguwarsu ba a yi ba, daga kwanar ina ne zuwa ari ina ne. Duk dai abin da nake magana a kai shine babban abin da ya sa muka fito mu yi magana a kai, Malam Sharfaɗi, ita gwamnati process ce. Idan ta ce za ta yi abu, duka yaushe gwamnatin nan ta zo sauran wurare ta ce za ta yi, ta yi, shine abin da ya kamata mu tambayi kanmu. Yanzu misali, Kafin zaɓe a nan garin da yanzu nake magana, nan ƙasar Bade, Gashuwa kenan, gwamnati ta ɗau alƙawari za ta yi kwalta daga cikin garin Gashuwa zuwa Masaba. Malam Sharfaɗi, bayan zaɓe gwamna ya zo ya ƙaddamar da aikin, yanzu haka ana yi. Kuma akwai wurare da yawa da aka ƙaddamar da haka. So idan na guguda a cikin wards nawa, a cikin wards wajen 1,000 da muke da su da wani abu, a ce dan ba a samu wani ward ko dan ba a samu an zo an fara aikin a yanzu ba, har a fara korafin cewa wai babu abin da gwamnati ta yi, babu abin da ta yi wanda talaka zai mora. Mu dama abin da muka fito mu yi magana ko rabi a kai shine wannan magana da ta furta na cewa babu wani abu da wannan gwamnatin da ta yi wanda talaka zai mora, shine abin da ya tada mana hankali. Kuma ɗazu ina magana ka katse ni, ina maka magana kan cewa gwamnatin jihar Yobe fa tana cikin jerin jihohin da babu wani ma'aikaci ko guda ɗaya da yake bin su bashin ko da naira ɗaya, kuma albashi baya wuce 30 ko 31 ga wata ake biyan sa a wannan jihar. Cikin abubuwan da talaka yake mora a cikin gwamnati, gwamnatin nan ta gina gidaje, ta ba da su a farashi mai sauƙi. Malam Sharfaɗi, lokacin da aka gina gidajen nan a miliyan 5 da wani abu aka ba da su. Daga baya gwamna ya raba kuɗin gida biyu, ya ce ya rage kashi 50, 2,500,000 za a ba da. Kuma a kowane local government an gina gidajen nan daga kan gida 150, gida 250, gida 200, akwai gunda ma an gina ya kai guda 100. A faɗin jihar muna da local government guda 17. An gina kasuwa cikin ƙwaryar garin Damaturu. Lokacin da wannan gwamnatin ta zo babu kasuwa ko ɗaya. A rumfa ake kasa kaya, yanzu kasuwanni biyu na zamani aka gina wa cikin ƙwaryar garin Damaturu. Sannan a kowane zone, senatorial district, an gina kasuwanni na zamani guda biyu. To Malam Sharfaɗi, a Potiskum yanzu haka ana yin trailer park. Katon waje inda za a bawa masu trailer dama su shigo suna ajiye kaya ko wani makamancin haka. Kuma international abin nan standard. Idan ka ce gwamnatin nan akwai wasu ayyuka da bata yi ba ko ta ɗau alkawari wanda har yanzu bata waiwace su ba, za a iya yarda da wannan, amma shi ma ka yi gaggawa. Zaɓen da aka yi shi kwanan nan ko wata 7 bai wuce ba. Kuma alƙawurkan da aka ɗauka cikin zaɓen akwai waɗanda yanzu haka an cika su. Na gaya maka ma'aikata 2,600 nan kafin zaɓe aka ɗauke su, amma sai bayan zaɓe aka yi enroll ɗinsu aka fara biyan su, yanzu haka suna ɗaukan salari. Na gaya maka a nan garin da nake Bade a Gashuwa akwai hanya da za a yi daga Gashuwa zuwa Masaba, an fara yin ta.
To amma a ƙarshe akwai maganganun da ita da kuma masu adawa da kuke faɗa cewa gwamnan ku baya zama, kullum yana Abuja ko kuma yana yin tafiye-tafiye maimakon tsayawa ya ce da jiharsa gaba. Me zaka ce akan wannan?
To abin da yake faruwa ta iya yiwa ita bincikenta da ta gudanar ya nuna mata haka. Kuma ni a bincike da na gudanar arewacin ƙasar na, ko ce a lahirin gabaki ɗaya gwamnonin ƙasar nan ma da muke da su duka Najeriya, za ka ga wannan matsalar a ya fi faruwa ne a jihohi, ƙananan jihohi. Yanzu idan ka je ka duba Zamfara, za ka ga akwai masu ƙorafi cewa gwamnan Zamfara baya. Kuma binciken da na gudanar yana da alaƙa da cewa ƙananan jihohi 'yan jihar sun fi sani ko sun fi samun ilimin cewa gwamnan su yau ya fita. So wannan ilimi da suke da shi na cewa gwamnan su ya fita, shi yasa suke tunanin a wasu wurare da dama za a ga ana tuhumar gwamnoninsu da rashin zama. So ni abin da na sani shine gwamnan jihar Yobe baya Yobe, amma ya ƙaddamar ko ya rattaba hannu akan dokar da ta ba da dama a ƙirƙiri hukumar Hizba. Baya jihar ba, amma ya rattaba hannu ya ba da dama a ƙirƙiri dokar da za ta ba wa hukumar Hizba damar aikatar da aikinta. Ya rattaba hannu akan dokar da za ta ba wa hukumar YITDA fara aiki. Ya ba da appointments da dama kwanan nan, ko kwana 2 bai wuce ba, akwai matashi da aka ba wa appointments wanda yake da alaka da IDPs. So abinda mu muka fi damuwa
Wato kana so ka ce shine
idan aka ce gwamna baya gari, rashin zamansa ya hana shi aiki? Idan bai hana shi aiki ba, wannan wani abu ne daban. Amma idan ya hana shi aiki, to shine za a ce a ai baya zama kuma baya aiki. Amma baya zama ko kuma a ce yana yawan bulaguro, amma kuma ayyuka suna tafiya kamar yadda a ce in yana nan suke tafiya. To kaga wannan za a ce da sauƙi, kuma za a ce kusan ba abu ba ne na damuwa. Yanzu idan ka duba a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, Kan ka samu jihar da a yanzu haka harkar palliative na kawo raɗaɗin nan na subsidy da yake tafiya kamar jihar Yobe, za ka sha mamaki. Kuma gwamnan ana nan kuma ana ta ainihin ƙorafi cewa baya zama, amma kuma aikin kuma yana tafiya.
To menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina so al'ummar Najeriya ko arewacin Najeriya mabiya wannan gidan rediyo mai albarka su sani cewa wancan maganganu da wancan baiwar Allah ta zo ta yi akan gwamnatin jihar Yobe na cewa talaka babu wani abu da aka mara da zai mora, ba haka bane, babu gaskiya a ciki, maganganu ne na siyasa. Dama tsohuwar 'yar jam'iyyar NNPP ce, masu gidanta suka bata suka saya mata lokaci domin ta zo ta bata wannan gwamnati. Kuma mu abin da muka sani shine da mun samu dama za mu faɗa wa mutane abubuwan da gwamnatin nan ta yi, kama daga kan biyan albashi kan lokaci, kasuwanni da ta gina, gidaje da ta gina, matasa sama da 2,000 da wani abu da aka ɗiba aiki, samar da tsarin YOCHMA, scholarship da aka biya wa ɗalibai sama da 200 da wani abu da suke karatu a ƙasar India, rabon taki da aka yi a damunan nan da ya wuce, da kayan abinci da ake rabawa palliative, makarantar mata da aka buɗe a ta je kaka dawo a garin Gashuwa, da abubuwa da dama waɗanda ba za su kirgu ba wanda talakawa suna mora. Akwai jarin kosai da aka bada, akwai empowerment da aka yi wanda aka raba matasa sama da motoci guda 100, akwai empowerment da aka yi da aka raba mata kayan malkaɗe da wasu abubuwa, akwai empowerment da aka yi da aka koya wa matasa sana'ar dogaro da kai na harkar da ya shafi interlocks da aikin tiles da wani abubuwa, akwai empowerment da aka raba a ƙarƙashin ƙungiyar.
Muna godiya ƙwarai da samun dama ka shigo wannan tattaunawa. Wataƙila idan hali ya yi za mu so ka sake dawowa domin ci gaba da wannan bayani.